Jama'a, barkanmu da warhaka daga nan ɗakin labarai na Kaftan TV Hausa. Amma da farko ga takaitattun labaran duniya da na wasanni. Majalisar Dattijai ta buƙaci gwamnan babban bankin ƙasa CBN Olayemi Cardoso da ya bayyana a gabanta. Shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa Joe Ajaero ya ƙalubalanci kwamitin ƙarin albashi. Shugaban Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi ya yi watsi da duk wata tattaunawa da ƙungiyar mayaƙa ta M23. West Ham ta amince za ta bayar da aron Said Benrahma domin buga wasannin ƙarshen kakar bana. To masu kallonmu, yanzu kuma ga cikakkun labaran duniyar daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Tare da ni Umar Muhammad Gombe. Ƙungiyar dattawan Arewacin Najeriya da takwararta ta Ohanaeze Ndigbo mai kare muradun ƙabilar Ibo da wasu ƙungiyoyin fararen hula sun bayyana rashin jin daɗinsu game da tafiya zuwa Paris da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a daidai lokacin da ƙasar ke fama da ƙaruwar matsalar tsaro. Idan ba a manta ba dai, a ranar Laraba 24 ga watan Janairu ne shugaba Tinubu ya tafi zuwa ƙasar Faransa domin wata ziyara ta ƙashin kai. Wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban Ajuri Ngelale ya fitar a gabanin tafiyar, ya ce shugaba Tinubu zai koma Najeriya cikin makon farko na watan Fabrairu. Sai dai ƙungiyoyin a hirarsu da jaridar Daily Trust sun koka cewa babu gaskiya a cikin sanarwar tafiyar, la'akari da yadda aka kira tafiyar a ƙashin kai. Matakin ƙungiyoyin na zuwa ne bayan da shi ma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya soki shugaba Tinubu, inda ya bayyana shakku game da makasudin tafiyar tasa zuwa Faransa, yayin da ake fuskantar ƙaruwar matsalar 'yan bindiga da sauran matsalolin tsaro da ke ci gaba da ta'azzara a ƙasar. Rundunar 'yan sanda a jihar Taraba ta samu nasarar kama waɗansu da ake zargi da aikata garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa da sauran laifuka daban-daban a faɗin jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Joseph Aribo shi ya tabbatar da hakan a lokacin da yake gabatar da wasu ga manema labarai a Jalingo, fadar gwamnatin jihar. Wakilinmu Bashir Adamu na ɗauke da ci gaban rahoton.
Da yake gabatarwa manema labarai waɗanda aka kama da zargin aikata laifukan da suka ƙunshi fashi da makami da garkuwa da mutane domin karɓan kuɗin fansa a faɗin jihar Taraba, Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Joseph Eriabo, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Taraban SP Abdullahi Usman Jada ya mayar mana a harshen Hausa, ya ce sun kama aƙalla mutane 17.
Kun gani idanunku, in ma da jama'a cewa suke muna zaune ba mu aiki, to yau dai kun gani muna aiki, kuma kun ga barayi da armed robbers da 'yan fashi da makami da sauransu duk kun gansu, mun gwada muku su a zahire, da kuma masu garkuwa da mutane suna na wadda kiran kidnappers duk sun dai mun gaya muku, nuna muku, har ma daga ciki akwai wani ga tsungurmin dan garkuwa da mutane wadda shine umul aba'isa, ko yana da hannu kanwa uwar game gurin ɗaukan shi sarkin Fufule, wadda shine ya tsara da za a ɗauke shi, kuma ya yi bayanansa kafin yanzu cewa shine da wasu, ya kira sunayen wa'annan abokan aikinsa da sauransu. Akwai ma wani wadda aka kama shi da tsaban kuɗi zuwa miliyan 8 da wasu 'yan motsi, wadda shi ma ya ce sato suka yi daga gidan mai gidansu, da kuma dai sauran 'yan masu laifin da iri-iri kala-kala. To shine babban dalilin da sa muka gayyace ku zo ku gana idanu kuma ku gaya duniya cewa ita rundunar 'yan sandan jihar Taraba ba zaune take kurun ta naɗe hannu ta zauna ba, a'a babu, tana nan haikan, tana aiki, tana ƙoƙari ta Ta kare rayukan mutane, dukiyoyinsu.
Rundunar 'yan sandan ta kuma shawarci jama'an jihar da su rinka ƙoƙari wurin kare kawunansu, su daina bari waɗannan 'yan ta'addan na kwashe su cikin sauƙi kamar dabbobi.
Muna kira jama'a yanzu a ƙoƙarin kare kai, ba kuma daga jin tafi kowa ya watse ba, domin wata rana sai ka tsaya ka jajirce za ka kwato wa kanka hakkinka. A nan ita rundunar 'yan sanda jihar Taraba tana kira ga al'umma cewa duk lokacin ka samu wayannan suka kawo samame, mu ma mu ƙoƙari mu tsaya mu jajirce kamar yadda aka wasu jihohi aka so kwaci hakkin su. Don haka muna kira ga al'umma a ba 'yan sanda haɗin kai, kuma ma a riƙa kai bayanai ga hukumar 'yan sanda, kar a ɗauki doka a hannu.
Na kuma tambayi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan, SP Abdullahi Jada, dangane da zargin da ake musu na cewa daga bisani a gidan gyara halinka sukan amsa kuɗaɗe a hannun 'yan uwan masu laifin kana su sa a sake su.
Mu 'yan sanda ƙoƙarinmu shine mu kamo wayannan marasa gaskiya, mu kuma aiki a kansu, bincike, mu tabbatar da cin aikata laifin, kuma mu gabatar da gaban kotu don kotu ta yi aikin da ya dace da ita na tabbatar cewa ta fi da cikin al'umma kuma ta kai su gidan gyara halinka. To ka nan mu inda ƙarfin ya kare kenan. Amma sanin me yake faru a kotu ko ya aka yi suka fito, wannan yara ta kan kuyan alkalai da kuma ma'aikatan kotu, ba za mu magana da yawunsu ba.
A ƙarshe, rundunar ta nemi haɗin kai da goyon bayan jama'ar Taraba wurin ba su sahihan bayanai a kan lokaci da zai taimaka musu wurin samun nasarar ayyukansu. Daga Jalingo, Bashir Adamu, Kaftan TV Hausa.
Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya ce hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC na gudanar da bincike kan yarjejeniyar kamfanin jiragen sama na ƙasar nan, wato Nigerian Air, mai cike da cece-kuce da gwamnatin tarayya ta kulla ƙarƙashin tsohon ministan kula da sufurin jiragen sama na ƙasar Hadi Sirika. Yayin da yake zantawa da manema labarai, Mr. Keyamo ya ce EFCC na bincike akan yarjejeniyar. Ana gudanar da bincike ne kan lamarin kuma muna jiran sakamakon binciken, in ji shi. Mr. Festus Keyamo ya yi aiki tare da Sirika a matsayin ministocin gwamnatin Buhari. Ya ce babu wani kamfanin jirage da ke aiki a matsayin kamfanin jirage na ƙasa. Amma ya ce za a samar da nagartaccen kamfanin jiragen a nan kusa. A watan Agustan bara ne Mr. Keyamo ya karyata yarjejeniyar da Sirika ya kulla tare da dakatar da duk wani shiri da ake ciki na yarjejeniyar. Batun yarjejeniyar kamfanin jiragen Air dai ya ja hankalin 'yan Najeriya bayan da jirgin kamfanin ya yi batan dabo jim kaɗan bayan ƙaddamar da shi, kwanaki kaɗan kafin ƙarewar wa'adin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Majalisar Dattawa ta gayyaci gwamnan babban bankin ƙasar nan da ya bayyana a gabanta domin bayani akan mawuyacin halin da tattalin arzikin Najeriya ke ciki da kuma faɗuwar darajar naira a kasuwar kuɗaɗen waje. Majalisar ta hannun kwamitinta mai kula da harkokin bankuna da inshora da sauran cibiyoyin kuɗi ta gayyaci Mr. Olayemi Cardoso da ya bayyana a gabanta ranar Talata mai zuwa domin ya bata bahasi kan matsalolin da ake ciki da suke neman gurgunta tattalin arzikin Najeriya. Kwamitin ƙarƙashin shugabancin Sanata Adetokunbo Abiru ya gana ne bayan da dala ta kai naira 520 a kasuwar kuɗaɗen waje ta bayan fage, inda suka miƙa gayyatar ga gwamnan na CBN domin ya je ya yi bayani. Da yake magana da manema labarai bayan taron nasu na sirri, Sanata Abiru ya ce halin da tattalin arzikin Najeriya ke ciki, musamman hauhawar farashin kayayyaki, abu ne da ya damu 'yan majalisar. Shugaban makarantar Falailas da ke birnin Minna na jihar Niger, Dr. Aliyu Busa, ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi la'akari da halin da ɗalibai suka shiga bayan cire tallafin man fetur. Ƙungiyar 'yan kasuwar canji ta Abuja ta ce daga yau Alhamis za ta rufe kasuwar canji har sai baba ta gani, sakamakon tsadar dala da ake fama da ita a Najeriya. Shugaban ƙungiyar Alhaji Abdullahi Dauran shine ya sanar da hakan a wani taron manema labarai a Abuja. Darajar Naira dai ta yi faduwar da ba a taɓa gani ba a cikin shekaru masu yawa na tarihin ƙasar nan.
Kasuwar canjin an yi musayar naira a kan kowace dala a kan naira 520,000, yayin da a hukumance ake sayar da dala ɗin a kan naira 892 da kuma naira 910. Ƙungiyar 'yan canji ta alaƙanta tashin farashin dalar da ayyukan kamfanin da ke hada-hadar kuɗaɗe ta intanet na crypto. Hakan ne ya sa ƙungiyar yin kira ga gwamnatin tarayya da ta hana 'yan Najeriya hulɗa da kamfanin crypto idan dai har tana buƙatan Najeriya ta farfaɗo daga wannan durƙushewa. Shugaban ƙungiyar ƙwadago na Najeriya Joe Ajaero ya ce wasu gwamnoni da har yanzu ba su fara biyan albashi mafi ƙaranci na naira 30 ba a jihohinsu na daga cikin kwamitin da gwamnatin tarayya ta ƙaddamar domin sake yin duba akan sabon albashi mafi ƙaranci. A ranar Talata ne dai mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ƙaddamar da kwamitin mai mutum 37 domin yin duba ga tsarin albashi da kuma fito da sabon tsarin albashi mafi ƙanƙanta. To sai dai shugaban ƙungiyar ta ƙwadago Joe Ajaero da yake tattaunawa da manema labarai ya ce wasu daga cikin 'yan kwamitin na musamman gwamnoni ne da kuma har yanzu ba su cika alkawarin biyan mafi ƙarancin albashi ba a jihohinsu. Saboda haka muna fatan sun shiga wannan sabon kwamiti da zuciya ɗaya, in ji shi. Wanda aka yi wa lakabi da Askarawan Zamfara. Second take. Gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da wata rundunar 'yan sa kai don yaƙi da 'yan bindiga da sauran miyagun laifuka a jihar, wanda aka yi wa lakabi da Askarawan Zamfara. Jihar Zamfara dai na cikin jihohin da matsalar 'yan bindiga masu satar mutane don karɓan kuɗin fansa ta yi ƙamari a shiyar arewa maso yammacin Najeriya. Rundunar mai suna Askarawan Zamfara ta ƙunshi zarata 2,646 waɗanda aka harhaɗa daga ƙananan hukumomin jihar 14. Askarawan sun samu horo na musamman ne daga jami'an tsaro da kuma ƙwararru daban-daban a fannin tsaro don tunkarar matsalar 'yan bindiga masu satar mutane da dabbobi a jihar ta Zamfara. Da yake ƙaddamar da rundunar a Gusau, babban birnin jihar, Gwamna Dauda Lawal Dare ya ce gwamnatin jihar na amfani da hanyoyi da dabaru daban-daban wajen yaƙi da miyagun laifuka a faɗin jihar, ciki har da kafa rundunar Askarawan da nufin inganta tsaro a jihar Zamfara, wanda ya ce da yarda Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. An bayyana buƙatar da ke da akwai na ganin cewa an riƙa ƙarin tallafawa ɗalibai da kuɗaɗen ƙaro karatu, wanda hakan zai taimaka wa ɗaliban wajen inganta karatunsu. Shugaban kwalejin ilimi na jihar Yobe, Dr. Abdulrahman Ɗanladi, shi ne ya bayyana hakan a yayin zantawarsa da manema labarai. Wata gobara ta ƙone wata fitacciyar majami'a da ke Legas da aka fi sani da Gidan David a lokacin da ma'aikata ke ƙoƙarin shirya wani taro. Gobarar ta faru ne sa'o'i kaɗan kafin cocin ta soma wani taron shekara-shekara da yake samun halartar matasa da manyan mutane. Rahotanni sun tabbatar da cewar wasu ma'aikata na aikin shirya ɗakin taron su ne suka gano wutar ta tashi daga rufin ginin. Wani shaida ya faɗa wa 'yan jarida cewa gobarar ta soma ne daga rufin ginin, inda kuma ta ƙone wajen ƙurmus. Shaidan ya ce akan idonsu wutar ta ƙone kayan kiɗe-kiɗe da na'urorin sanyi, saboda ba za su iya yin komai ba ganin yadda wutar ke tashi gadan-gadan. 'Yan sanda sun yi nasarar ceto wasu mutum biyu da masu satar mutane domin karɓar kuɗin fansa suka yi garkuwa da su a cikin daren Talata 31 ga watan Janairu wajejen ƙarfe 1 daidai na dare a Abuja. Rundunar 'yan sandan jihar na tarayya ta ce ta shiga farautar barayin ne bayan rahoton da ta samu na satar mutanen biyu, Sara Hassan da kuma Madam Irina Bobo John, a ƙauyen Kobi da ke yankin babban birnin tarayyar. Rundunar ta ce jami'anta da ke ofishin yanki a Asokoro ne suka shiga farautar barayin, inda suka yi nasarar rutsa su a kan hanyar Nyanya zuwa Keffi, inda sojoji suka tare barayin a wajen binciken ababen hawa.
Ganin haka ne ɓarayin suka gudu ta dajin da ke kusa da wurin suka bar mutanen da suka sata. Tuni an miƙa mutanen biyu ga 'yan uwansu ba tare da sun ji wani rauni ba. Majalisar Wakilai ta Tarayya ta umarci Hukumar Kashe Gobara ta Tarayya da ta mayar da naira biliyan 1 da naira miliyan 440 da ta wato na tallafin corona cikin mako ɗaya ga asusun gwamnatin tarayya. Kwamitin binciken kuɗaɗen gwamnati na majalisar shine ya bayar da umarnin, kasancewar hukumar ta kwana-kwana ta ƙi bayyana a karo na uku a gaban kwamitin da ke bincike domin bayar da cikakken bayani game da yadda ta sarrafa kuɗaɗen. Mataimakin shugaban kwamitin Jeremiah Umar shine ya gabatar da buƙatar bayar da umarnin mayar da kuɗaɗen, domin a cewarsa hukumomi da yawa sun bayyana a gaban kwamitocin, amma kuma ana ci gaba da gudanar da bincike, saboda haka wato babu dalilin da hukumar ta kwana-kwana za ta yi watsi da kwamitin kamar wannan ba. Wannan na zuwa ne yayin da kwamitin ya sake miƙa sabbin takardun gayyata ga wasu ma'aikatu da hukumomi da sassan gwamnatin tarayya a kan su bayyana domin bayar da bahasin da ofishin babban akantan ƙasar ya nema su yi tun farko kan yadda suka kashe kuɗaɗen da aka ba su na tallafin corona a 2020. Wasu matasa mazauna unguwar Jauro Abare da ke Gombe sun yaba da gyaran magudanun ruwa wanda shirin magance matsalar muhalli da ke samun tallafin Bankin Duniya zai gudanar. Al'ummar unguwar sun bayyana hakan ne yayin da suke magana da wakilin labarun Kaftan TV Hausa a Gombe. Ga dai wakilin namu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, ɗauke da ci gaban rahoton.
Ita dai hukumar ta ACReSAL hukuma ce da aka samar take kuma samun tallafi daga Bankin Duniya, take gyara matsaloli na zaizayar ƙasa da ke haifar da matsalolin kwaruruka. A cewar Muhammad Sa'idu Bawu, kwamishinan muhalli na jihar Gombe, yayin da yake jawabi a wurin miƙa cikin kuɗi ga waɗanda aikin gyaran kwaruruka zai shafa a unguwar Abare, ya ce shirin na ACReSAL yana samun matuƙar nasara a jihar Gombe, domin jihar Gombe ce ma ta zanto na ɗaya a wannan shirya faɗin Najeriya a kwata, saboda irin gudunmuwa da ya ce gwamna Muhammadu Inuwa na jihar ta Gombe ke ba ma wannan shirin ACReSAL a jihar ta Gombe.
Kwanan baya da aka je Abuja, ɓangaren ACReSAL da aka yi, Gombe State ta zo na fari, kuma ba don komai ba ne saboda haɗin kai da mai girma gwamnan Gombe ya dinga bayarwa ne. Kuma in Allah ya yarda yanzu aka fara, don wannan aikin da aka fara ba nan zai tsaya ba, za a zo a yi nan gaba in Allah ya yarda wanda ya shafi daga Doma har zuwa International Hotel. Akwai mutane 117 wanda zai iya shafan su katangansu da su zaurensu da sauransu.
Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta ce ta gano hannun wata ƙungiyar addini da ke taimakawa 'yan ta'adda wajen samun kuɗaɗen gudanar da ayyukansu. Shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede ya yi wannan bayanin a yayin wata tattaunawa ta kwana ɗaya da aka shirya a birnin tarayya Abuja. Yayin jawabi a taron mai taken matasa da addini da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, Olukoyede ya ce an samu wata ƙungiyar addini da laifin kare wasu kuɗaɗe da ake zargi na sata ne bayan da aka samu kuɗaɗen a asusun bankin ƙungiyar. Olukayode ya ce an samu wata ƙungiyar addini a ƙasar nan da ke ɓoyewa 'yan ta'adda kuɗaɗe, kuma mun yi binciken da ya kai mu ga samun wasu kuɗaɗen sata a hannun wata ƙungiyar ta addini, in ji shi. A cewar shugaban na EFCC, lokacin da suka tunkari ƙungiyar kan batun yayin aiwatar da bincike, sai aka ba mu umarnin hana ci gaba da aiwatar da binciken baki ɗaya. Majalisar Wakilan Najeriya ta karɓi ƙudurin sake nazari da kuma gyara a kundin tsarin mulkin Najeriya har guda 40, kamar yadda mataimakin shugaban majalisar Benjamin Kalu ya bayyana. Mr. Kalu ya ce majalisar na duba yiwuwar sanya wa'adin zuwa watan Disamba na shekarar 2025 Domin kammala gyaran fuskar. Kalu, wanda kuma shine shugaban kwamitin gyaran kundin tsarin mulkin, ya bayyana hakan ne ga manema labarai a yayin taron farko na kwamitin a Abuja. Dan majalisar ya ce suna duba ne su yi nazari domin ganin kwamitin ya kammala aikin a lokacin da ya dace, zai ci karo da harkokin zaɓe ba, musamman ma watan Disamba na shekarar 2025. Ya ce tun a shekarar 2010 majalisun dokokin ƙasa sun yi nasarar yin muhimmin sauye-sauye a kundin tsarin mulkin bayan da gwamnatin mulkin soja ta Janar Abdulsalami Abubakar ta samar da shi. Wani rahoto ya bayyana cewar kashi 30 cikin 100 na 'yanci ranin Najeriya da ke neman mafaka a ƙasar Belgium daga jihar Edo ta kudu maso kudancin Najeriya suke. Darakta janar na hukumar shige da fice ta Belgium, Mr. Freddy Roosemont, shi ne ya bayyana haka a wajen wani taro da hukumar tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Pathfinder Justice Initiative ta shirya a Benin, babban birnin jihar Edo. Mr. Rusmon ya bayyana batun neman mafaka da 'yan Najeriya ke yi a Belgium da cewa abin damuwa ne. Jami'in ya ce kashi 30 cikin 100 na masu neman mafakar daga jihar Edo suke, sai kashi 20 cikin 100 daga jihar Lagos, yayin da sauran kashi 50 kuma su ne daga wasu jihohin ƙasar. Mr. Rosman ya ce yawan 'yan jihar Edo ne ke da hannu a safarar mutane idan aka kwatanta da sauran jihohin Najeriya, shi ne ya tilasta musu shirya wayar da kan jama'a kan tafiya cirani waje ta hanyoyin da suka dace. A daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar barazanar tsaro a arewacin Najeriya, wani daga cikin 'yan sa-kai a jihar Niger, Malam Yakubu Isa Daji, ya bayyana cewa sau da dama ana amfani da jahilcin mutane wajen gurɓatar musu da tunani. Malam Yakubu ya ƙara da cewa daga ɓangaren Fulani an rasa dukiyoyi da rayuka da dama sanadiyar ta'addanci. Daga Neja, wakilinmu Abubakar Umar Galma na tafe da ci gaban wannan rahoton.
Shugabar ƙungiyar mata musulmai ta jihar Yobe, Hajiya Magajiya Muhammad Kyallumi, ita ce suna horar da iyaye da shugabanni ne domin su gane hanyar da za a bi a rinka daƙile cin zarafi da aikata fyaɗe a tsakanin al'umma.
Sai ka ga unguwa an yi abu, sai bulama kowaye, sai a ce a yi sulhu tsakanin iyaye. Ba su sani cewa wannan sulhun da za a yi ba, yarinyar da aka yi wa fyaɗe, mai yiwuwa mutumin na da ya mata fyaɗe yana da cutar ƙanjamau, ko kuma ciki ya zo ya faru. Wannan ɓoyewa da sulhun da aka yi, in ciki ya faru ai komai ya bayyana.
Su ma dai wasu daga cikin mahalarta taron sun yi ƙarin haske.
MSO ta shirya wani babban taro ne ba don komai ba don abubuwan da yake faruwa a cikin al'umma da abubuwan da muke kallo maybe a al'umma daidai ne, kuma a hakan kuma ba a daidai ba ne. Akwai abubuwa da kake ganin da bai kamata a ce irin ya faru, kuma mutane su rasa ina za su kai kara. To irin wannan suna ana building ɗinmu don mu san mu taimaki al'umma, al'umma ya zama cikin lafiya.
A gefe guda, Hajiya Magajiya Muhammad Kyallumi, shugabar ƙungiyar mata musulmai ta jihar Yobe, ta yi kira ga iyaye su daina ɓoye irin cin zarafi ko fyaɗe da ake wa 'ya'yansu. Ta haka ne za a rinka gano masu aikata laifin a kuma hukunta su. Daga Damaturin jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa.
Rahotanni sun ce sojojin ƙasar Mali da sojojin haya na ƙungiyar Wagner ta ƙasar Rasha sun kashe mutum 25, musamman daga ƙabilar Fulani da ke tsakiyar ƙasashen yankin Sahel. Rahoton ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar 26 ga watan Janairu a ƙauyen Welingara da ke kusa da kan iyaka da Mauritania, inda sojojin Mali suke fuskantar hare-haren masu iƙirarin jihadi a makonnin da suka gabata. Sojojin Mali da sojojin hayar Wagner na Rasha sun kai farmakin ne da safe, inda suka kama maza manya da yara ƙanana, waɗanda kuma suke wato tafiyar tazarar kilomita 2 daga ƙauyen. Rahoton ya ƙara da cewa an ƙona mafi yawa daga mutanen da suka kama. Majiyoyin cikin gida sun zargi sojojin da nuna ƙabilanci da kuma ɗaukar fansa maimakon kare rayukan al'ummar ƙasar.
Shugaban Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi ya yi watsi da duk wata tattaunawa da ƙungiyar mayaƙa ta M23 da ya sha bayyana ta a matsayin 'yan ta'adda. Da yake magana da jami'an diflomasiyyar ƙasashen waje a birnin Kinshasa, Tshisekedi ya bayyana ƙasashen duniya su ƙaƙabawa Rwanda takunkumi saboda zargin ɗaukar nauyin ƙungiyar. Shugaban ya ce, "Ina kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Afirka da su sanya takunkumin karya tattalin arziki kan shugabannin Rwanda da ƙungiyar mayaƙa ta M23 da ke keta hukumar ƙasar. Idan babu irin wannan takunkumin kamar yadda dokokin ƙasashen duniya suka tanadar, Rwanda da ƙawayenta za su ci gaba da gurɓata zaman lafiya a wato a ƙasar ba tare da fargabar komai ba," in ji shugaban. Shugaba Felix ya ƙara da cewa babu wata tattaunawa da za a yi da mai cin zalunci muddin Rwanda ta mamaye kowane yankin na yankinmu. Mayaƙan Houthi na Yemen sun yi iƙirarin kai hari kan wani jirgin ruwan Amurka a tekun Bahar Maliya a wani sabon hari da suka kai kan jiragen jigilar kayayyaki. Mayaƙan sun kira sunan jirgin da suka kai wa harin da Koi, wanda suka ce Amurka ke sarrafa shi. Jami'an tsaron tekun sun ce wani jirgin da ke aiki a kudancin tekun ya bayar da rahoton fashewar wani abu a yankin, sai dai babu tabbacin ko jirgin da suke magana a kai ne. A wani labarin kuma, Amurka ta kai sabbin hare-hare ne akan jiragen marasa matuƙa 10 a yammacin Yemen, waɗanda ta ce mayaƙan na shirin ƙaddamar da hare-hare ne da su. Kakakin mayaƙan Houthi Yahya Sariya shi ne ya ce jirgin ya nufi tashar jirgin ruwan yankin Falasɗinawa da aka mamaye ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen da yaƙin Sudan ya raba da muhallansu ya kai kusan miliyan 8, waɗanda rabinsu ƙananan yara ne. A ziyarar da ya kai ƙasar Habasha maƙociyarta, babban jami'in hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Filippo Grandi, ya yi kiran ne da a samar da ƙarin tallafi cikin gaggawa. Grandi ya ce ya ji labarin yadda mutane suka gudu daga wani mummunan yaƙi kuma yanzu suna tsoron komawa gidajensu. Kazalika, rikicin da ya ɓarke tsakanin sojojin Sudan da ƙungiyar mayaƙa ta RSF ya haifar da rikici da kuma haddasa kashe-kashen ƙabilanci a yankin Darfur. Yanzu kuma sai labaran wasanni. Ƙungiyar West Ham ta amince za ta bayar da aron Said Benrahma domin buga wasannin zuwa zagayen ƙarshe a kakar bana. Idan har sun cimma matsaya, ana sa ran sayar da ɗan ƙwallon mai shekara 28 a kan fam miliyan 15 cikin ƙunshin yarjejeniyar idan ya taka rawar gani. Benrahma ya koma West Ham ne daga Brentford a Oktoban shekarar 2020, inda yarjejeniyarsa za ta karkare a ƙarshen kakar 2026. To sai dai ɗan ƙwallon da yake kan ganiya a kaka uku da ya yi a ƙungiyar ta West Ham. Ɗan wasan ya buga Europa League ne bara a wasan ƙarshe da Fiorentina da cin ƙwallon farko a bugun fanariti da West Ham da ci 2-1. To masu kallonmu, duka-duka iya labaran kenan. A madadin tawagar labaran na Kaftan baki ɗaya, musamman ma editan labaran wato Yahaya Iyatawa, da kuma sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har labaran suka kammala. Ni Umar Muhammad Gombe da na karanto labaran nake cewa mu kwana lafiya.